Wallahi da mutane za su gane, ala gafarta malam, musulmi da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, saboda mu ne kaɗai dama wanda mun tabbatar mun yi addu'a Allah yake karɓa. Dukkan mutane a yi mobilizing ɗin al'umman musulmi, inda gaske muke cewa mun gajin, inda gaske muke muna jin yunwa, inda gaske muke cewa muna da insecurity, a ce kowa ya zama na Allah. Mu ce jama'a, daga kan gobe ko jibi za a fara alƙanutu. Sai mu sanar da mutane a cikin unguwa, sai mu ce kowa ya je gyara tsakaninsa da Allah ta yadda Allah in gobe ya addu'a Allah zai karɓa. Sai a ce kowa an ba da kwana ɗaya, kwana biyu, don Allah kowa ya je ya tuba. A mutanen da akwai wanda ya kashe mutum 100 kuma ya tuba, Allah ya yafe masa. Kai yanzu baka kashe ko ɗan ko kazar wani baka kashe ba. Yan tsiyarka ne, yan shaye-shayenka, ka ɗan dame mu akan wane ne, kana ɗan wallahi ka je ka tuba, Allah zai karɓa. Tsiyanka yan kaɗan ne, ba su yi wani yawa ba in ka kwatanta da tsiyan mutanen da. Dukkan ku muna son ku wallahi, ko me tsiyar da kake yi har yanzu kana da amfani. Je ka tuba, ka zo masallaci, ka shiga ɗaki, ka ce wa Allah, ya Ubangiji, na tuba, matsalan nan da yake faruwa akwai gudunmawa ta a ciki, saboda ka ce in an ƙi bin ka za ka yi fushi, in kuma kai fushi za mu ɗanɗana, don haka muna ɗanɗanawa daga gare ka ne Allah, mun tuba. Wannan shine abin da ni kullum nake faɗa cewa kowa ya je tuba. Wannan shine mataki na farko. Amma mu ba mu tuba mun warware ga Allah ba, kuma muna jira wai Allah ya mana. Ta yaya Allah zai muku? Ballantana wanda shi kwata-kwata baya so Allah ma ya shigo cikin zancen. Mu za mu yarda da wannan? Don haka idan muka tuba sai mu dawo, sai mu fara yin alƙanutu, saboda Allah yana son zuciyar bawan da ya ce wa Allah, Allah na gaza, sora kai. Kuma sai Allah ya nuna maka, zai ce la'ansurannaka walau ba'da hin. Sai da Allah ya rantse ya ce wallahi zan taimake ka nan gaba kaɗan, ka jira ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu suka dame shi, ahya min ahya arab, waɗansu tsirarun larabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara musu addu'a. Wallahi ba wanda annabi ya ga bayan sa ba, dukkansu. Kafin ya bar duniya sai da Allah ya sa addinin musulunci ba wanda ya tsare masa gaba, sai dai mutane su rinka tasowa, ya dukhuluna fi dinillahi afwaja, su biyo shi har gida su zo su musulunta, ba sai ya bi su ba. Shine ja'a nasrullahi wal fath. Addu'a ce. Don haka da kuka ji muna faɗa ɗin nan, ba wai ba mu kawo solution ba ne. Wani ya ce mutane sun ce kar a yi zanga-zanga amma ba su gaya mana solution ba. Kai ne dai baka ji ba, saboda in ka zo jin wa'azin kaɗan kake ji, ɗan wanda aka yanke ne kake ji. Ka ji gaba ɗaya, to ga solution nan. Ku gaya wa mutane cewa in ji Allah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi su je su yi, kar ku hana su, su je su yin, zaka ga yadda za a kare wallahi. Amma kai ka zauna a gida, in baka fita ba, ba abin da zai taba ka in Allah yadda. Waɗanda suka ce su sai sun je su je. Ai jiki magayi, baki mafaɗi. Saboda haka abin da na yi ta ƙoƙari ɗazu in kira wasu daga cikin manya-manyan shugabanni ko malamai ɗazu, duka ban same su ba, shine in ba da wannan shawarar akan su ba da umarni akan dukkan ƙasar nan a ɗauki alkunutu, ya zama matsayin musulmi kenan a madadin zanga-zanga. Haka ina sanar da wannan daga kan wannan mumbarin, dukkan shugabanni don Allah su ji, ko ban same su a waya ba, don Allah su ba da umarni cewa musulmi su shirya akan za a fara alkanutu lokaci kaza, amma kuma a sa wa mutane wato nasihar tuba ga Allah da istighfari. So da istighfari shine maganin kowace matsala. Allah ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Me zai muku? Yursilis samaa alaikum, za a samu damuna mai albarka. Abinda muke nema yanzu na farko kenan, mu samu abinci. Wa yumdidukum bi amwal, Allah zai buɗe ƙofar tattalin arziki, shine matsalar da muke ciki. Wa banina, Allah zai baku ƴaƴa masu albarka, ƴaƴa masu lafiya. Wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ƙara buɗa muku koguna ta yadda za a samu isasshen water resources. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai buɗa muku hanyoyi na arziki da hanyoyi da za ku yi yawace yawace a duniya, ku ci arzikin Allah.
Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Ku yawo a duniya ku ci arzikin Allah. Abin da yake sa a ci arzikin Allah shine a kaskantar da kai gabansa, a ce ka bamu, sai ya baku ta hanyar istighfari. Don haka ina roƙon da kuma kira ga shugabanni, shugabannin ƙungiyoyin addini, manya-manyan malamai na ƙasar nan, don Allah su fito su kira al'umman musulmi, su aika wa dukkan waɗanda suke bin su. Babu wata ƙungiya ta addini da bata yadda da istighfari da kuma addu'a ba. Don haka dukkan musulmi a ƙasar nan su koma ga Allah, a tuba zuwa ga Allah, sannan a fara yin alƙanutu. Matasa idan suka ga an fara wannan za su ce, "Eh, ashe akwai solution." To za su daina maganan zanga-zangan nan. Amma in aka bar su ba su ga a masallaci an ɗauki mataki ba, to su za su yi a kasuwa. Dama ko duk wanda bai yi sharan masallaci ba zai yi na kasuwa. Allah ya kiyaye mu sharar kasuwa. Haka wannan shine saƙona gare ku, ku a nan da kuma waɗanda suke can, da cewa mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, sannan mu yi addu'a. Wannan addu'ar da za ka yi a cikin addu'a ta alƙanutu, abinda muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda haƙƙinsa yake hannunka, Allah ya kwata maka. Shi kuma Allah ya fi ka sani yadda zai kwata. Sai kai shiru, ya za a yi, ba ruwanka, karka faɗi yadda zai yi. Haƙƙinmu ya makale, Allah ka kwata mana. Ba mu iya ba, Allah ka iya mana. Ba mu isa ba, Allah ka isan mana. Ku ta jan Allah ya isa a cikin alƙanutu. Ana alƙanutu, in baka iya larabcin ba, kana Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma wallahi masu kuka su yi kuka, billahi lazi sai kun ga canji daga Allah. Ba zanga-zanga za ku yi ba. Kai da baka koshi ba, ka fito waje ka je ka sha rana, ka ce ka tsaya ka koma ga Allah kawai. Ku yi azumi, ku yi sallah, ku yi addu'a, ku tuba, ku koma ga Allah, ku yi alƙanutu. Wallahi sai Allah ya kawo canji. Abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mu yi aiki da shi. Abin da na faɗa na kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah saka da alkhairi.